Ni Alhaji Salisu Abdulaziz Runka na yi alkawarin zan hiɗi ma hukuma laihin da nake aikatawa daga harko har ƙarshe.
Alhaji Salisu, wani laifi kai wannan hukuma ta kama ka?
Laihin infomanci.
Wani irin infomanci?
To, informa na tare da ɓarayi.
Ka yadda ka amince laifin infomanci yasa aka kama ka?
Na yadda.
Akwai fa buƙatar kai ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi kan laifinka, Alhaji Salisu. Ka yadda ka amince?
Na yadda, na amince.
To Alhaji Salisu, wannan laifi naka da ka amsa kuma kai alƙawarin za ka faɗi ma wannan hukuma mai albarka, tursasa ka aka yi ka faɗe shi ko koya aka yi?
Ba wanda ya tursasa man, ni dai ne asiri na ya toni, zan hiɗe ma hukuma.
To akwai fa buƙatar kai mata bayani dalla-dalla na laifin naka. Ka amince za ka yi shi, Alhaji Salisu?
Wannan gaskiya ne, zan hiɗe ƙwarai da gaske.
To ma tambayar da za mu maka ta farko, Alhaji, da suwa da suwa ne ne kake wannan hulɗa taka ta infomanci?
Muna hulɗa da Kacalla Ruga, Alhaji Ruga Kacalla.
Wane gari yake?
Runka.
Wane waje yake?
Can yana cikin daji dai yanzu.
To.
Sai Sani Mahodinge.
Sani Mahodinge.
Eh, sai Usman Mani Gurgu.
Usman Mani Gurgu?
Eh.
Duk da su kake hulɗa?
Duk da su nake.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana
Tsawon an yi shekara kusan 4.
Ka yadda ka amince ka yi wannan lokuta duk da su kana wannan hulɗa da infomancin?
Na yadda, na amince, duk sadda nake tare da su ina wannan infomancin.
To Alhaji, akwai buƙatar kai mun bayanin infomancin da kai masu, mutanen da ka bada aka ɗauka da dabbobin da ka sa aka kore. Akwai dabbobi ko mutane ne kawai ka bada?
Babu dabbobi, akwai mutane.
To mutane ne kawai ka sa aka ɗauka?
Eh.
Kenan kana da masaniya, akwai hannunka dumu-dumu cikin shigowar da aka yi Runka.
Ƙwarai da gaske.
Ka tabbata ka amince?
Haka yake.
Akwai fa buƙatar kai mun bayani.
Ƙwarai.
Shigowa ta farko da ta biyu akwai masaniyarka ko ba hannunka ciki?
Ina da masaniya.
Kuma kana da hannu?
Ina da hannu a ciki.
Ka yadda, Alhaji Salisu?
Na yadda.
To kai mana bayanin shigowa ta farko, ita ce wadda aka ɗauki mutane ko?
Shigowa ta farko sun kira ni ta waya za su shigo Runka.
Waye ya kira ka daga ciki?
Alhaji Kacalla Ruga.
Ya kira ka?
Za su shigo Runka su ɗauki mutane.
Na'am.
Suka zo na ba su mutum 12 gidan Ma'azu Runka.
Gidan Ma'azu Runka?
Eh.
Ka ba su mutum nawa?
Suka ɗauki mutum 12.
To sai kuma ina?
Sai gidan Salmanu mutum 5.
Gidan Salmanu?
Eh.
Duk wace unguwa suke su waɗannan?
Duk nan hwada suke.
‘Yan hwada ne?
‘Yan hwada ne.
Dukkaninsu?
Dukkansu.
To wannan ita ce shigowa ta farko kenan da aka ɗauki mutane?
Wannan ita ce shigowa ta farko.
To banda su akwai waɗanda ka bada kuma?
Daga su ba wanda na bada sai wa'annan mutane da na gaya maka.
Alhaji Salisu, ka ji tsoron Allah, ka faɗi ma gaskiyar laifinka, kada ka rage, kada ka ƙara, domin yanzu dubu ta cika kamar yadda ka faɗa. Akwai buƙatar fa gaskiyar ka kaɗai ce za ka faɗa, wadda ita ce za a yi amfani da ita a yayin da za a yi maka wannan hukunci.
Wannan gaskiya ne, haka take.
Kada ka ƙara laifin kada ka rage.
Babu Babu abin da zan ƙara daga ciki, babu kuma abin da zan rage daga ciki.
To Alhaji Salisu, nawa ne ka san ka wanda aka baka da kai wannan aiki?
An bani 400,000.
400,000 suka baka?
Eh.
Nawa aka ansa duka baki ɗaya wajen waɗannan?
Miliyan 25 da babur guda biyu.
To kuma aka kasa aka baka 400,000?
Haka yake.
To kai da wa kuke wannan aikin, Alhaji Salisu?
To Akwai Ware-ware, sarkin baƙi.
A cikin garin Runka? Ware-ware?
Garba Ware-ware.
Ok, wane gari yake?
Nan Runka.
Shi ma cikin gari yake?
Eh.
Shi ma miye laifin shi shi kuma?
To shi aka ba kuɗin ma ya kawo mani.
A ina aka ba shi kuɗin shi? Ina?
Gimiya an so kuɗin ya kawo mani.
Nawa aka ba shi duka kuɗin?
800.
Aka ba shi?
Eh.
Shi kuma to shi ma yana cikin masu laifin ne?
Yana cikin masu laifi.
To shi ka san mutanen da ya bada?
To ban san mutanen da ya bada ba, gaskiyan magana.
To Alhaji, shi ma Ware-ware an ba shi kasan shi ne cikin kuɗin?
An ba shi kasan shi.
Nawa aka ba shi?
400.
Ok, sai aka ba ku 800 kuka raba biyu.
Eh.
Shi 400, kai 400 kenan? To yanzu Alhaji, wannan laifi da kai da cin amanar da kai ma danginka da al'ummarka, domin ina kamar danginka ne dukansu ai ko? Ka yi nadama bisa ga wannan laifi naka?
Na yi nadama ƙwarai da gaske, cikin tamanike yanzu.
Ka yi nadama, Alhaji?
Cikin tamanike yanzu.
To Alhaji, Allah ya sa wannan nadama da kai ya kasance har cikin zuciyarka ne.
In amin summa amin.
Ubangiji Allah ya sa ya kasance kuma wannan shine laifi naka na ƙarshe daga wannan aiki na infomanci da kake yi.
In Allah ya In Allah ya yarda.
Ma'ana taimaka ma ɓarayi domin su zo su ɗauki danginka ko kuma su raunata danginka ko su kashe danginka.
Insha Allah.
Wannan shine shigowa ta farko. To shigowa kuma ta biyu fa?
Shigowa ta biyu sun kira wanda suka ce za su shigo Runka.
Na'am.
Na ce to su shigo.
Suka shigo suka yi halbe-halbe. Suka kashe 'yan siwaj guda biyu.
Na'am. To amma kafin su shigo, akwai buƙatar kai man jawabi yadda bayanin yake, domin ka ce mani sai da APC ta zo. Yaya bayanin da yake sannan?
APC Ta zo ko gidan Garba Ware nan na samu Malam Nura Adamu. Shine kwamandan na APC ɗin. Sun zo sai ce mana an kirawo motar su su tafi turare, barayi na can. Muna nan zane tare da Ware-ware, sai na ce tau, ai ko akwai matsala. In dai wannan APC ta bar nan garin akwai matsala, komai na iya faruwa. Shikenan wannan mota ta kama hanya ta tahi. Bayan ta tafi suka kira ni suka ce wani ga barayi suka ce za su shigo wurinka. Na ce i to ai dama APC.